أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 8 ga watan 6 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Zulqa'ada, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Baqara aya ta 49, kamar yadda Malam Abubakar, Malam Idris Abubakar zai karanta mana menene Allah ya ce mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب، يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wannan ita ce ayar da za mu tashi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafin mu ci gaba da karatu, akwai Malam Ishaqa wanda muke tare da shi na abokin Malam Ya'u, wato yana dawowa daga Mina, ya je irin ɗauko motar nan da ya saba, yan kidnapping sun tare shi da ƙarfe 8 na dare jiya ko suka buɗe motar shi wuta, to Allah bai sa ya same shi ba. Don haka yana hannunsu, kuma su Malam Ya'u suna magana da su dai, da alama dai kila za a samu sassauci. Sun ce za su taimaka, za su sako shi, an masa bayani, an musu bayani, shi almajiri ne. Dama kan ɗauko mota don ya samu irin na cefa ne nan. Muna addu'a zuwa ga Allah, Allah Ubangiji ya kubuto da shi, Allah ya tsare masa lafiyansa, Allah Ubangiji ya fito da shi a cikin gaggawa, albarka Alqur'ani. Allah Ubangiji kuma ya tsare mu, albarka Alqur'ani. Bayan nan akwai Alaramma Malam Sha'ibu daga Birnin Kwanni, yana tambaya shi kuma zihari da maza suke yi wa matansu, cewa in ransu ya ɓaci, in suka sadu da matansu kamar sun sadu da mahaifansu. To sai ya ce, to wannan hukunci su kuwa matan ya hausu? A'a, daga bakar hannasi ba mu taɓa jin inda hukuncin nan ya hausu ba. Don haka babu yadda za a yi mu ce su kuma in sun ce sun sadu da mazansu kamar su sadu da mutum, mace kamar ta sadu da mahaifinta, to mu taɓa jin wannan ba. Wataƙila ta galibul aqili, kila maza suka fi wannan taɓargazan in ransu ya ɓaci, don ba a taɓa daidai mace kan ta yi wannan ba. To don haka wannan hukuncin babu a kanta. Ita abin da aka hana mace kudunduno, saboda ƙarfi da fawa ba nata ba ne. Ita idan ma ta ce ba za ta sadu da mijinta ba, ai a laifi take, ‘yan uwa musulmi. Don haka ita an hana ta ta yi kudunduno ne ta hana shi kwanciyar aure bayan Allah ya halatta masa. Wannan iya abin da aka ɗora musu kenan. Amma nan hukunci yana kan namiji ne, wanda in ya ce ya sadu da matarsa kamar ya sadu da mahaifiyarsa, to wannan kafara guda uku da Allah ya faɗa, to shine za su haushi, ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sannan kuma batun asusun gyaran wannan masallaci wanda Alhaji Muhammadu mai shinkafa shi ya kafa shi, tun daga tayil na jikin bango har dai zuwa abin da ya sauƙaƙa da waɗanda suke taimakawa, to wannan silin an ga an ɗaura shi. Sannan sai fankoki da aka yi magana jiya, Alhaji Muhammadu dai ɗin mai shinkafan ya kawo kuɗin cikon gaba ɗaya, kuma shi Alhaji Salisu ciyaman shi kuma ya ce zai biya kuɗin ma'aikata, don kuɗi da Alhaji Sabi'u mai shinkafa ya bayar da shi ciyaman ɗin suka bayar, ya rage waɗannan kuɗi da Alhaji Muhammadu ya cikata, kuma ya cikata. Shi kuma ciyaman ya ce zai cika, zai biya kuɗin masu aikin sa fanka ɗin da kuma abin da ya rage insha Allahu. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin dukiyansu, Allah Ubangiji ya taimaka.
Waɗanda suke ba da taro kobo sisi da kuma addu'a da fatan alkhairi da abun da Allah ya ciyar da shi gaba, muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa mana a mizani, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ka biya mana buƙatunmu duniya da lahira, ka mana sutura a duniya da'ima, ka mana sutura a lahira da'ima, Allah ka sa mu gama lafiya. To Allah yana magana kan bani Isra'ila, ya ce wa idh, ku tuna ku bani Isra'ila, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka faɗa wa mutanenka wannan labari lokacin da mu Allah najjaynakum muka tsiratar da ku ku bani Isra'ila min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna, yasumunakum, suna ɗanɗana muku, suna gallaza muku su al'azabi, mummunar azaba. Daga cikin azaban da suke muku, yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴanku maza. Da an haifi ɗa namiji to sai a zo a gaban uwar da uban a kama a yanka shi kamar an yanka kaza, sai dai a barku da kuka, kuma a jefar muku shi a wuri, ku kwasan yanda za ku yi da shi. Malam gani ta'addanci da Fir'auna yake wa mutanen nan, yan uwa musulmi. Allah ke tunatar da su, to yanzu yaya za a yi ko mu turo annabi Muhammadu da Alƙur'ani, kuma akwai alƙawari a littafin ku a Taura da Injila, kuma ku zo ku saba wannan alƙawari? Ba ku tuna ni'imar da na muku? Allah yake faɗa musu. Wa yastahiyuna nisa'akum, kuma suna barin ƴaƴansu mata wanda sunan suke samu, wanda in sun girma suke bautar da su, matansu ba sa ɗiban ruwa, matansu ba sa girki, sai matan bani Isra'ila. Malam kaji abin da suke muku. Wa fi zalikum, ai a cikin wannan abin da Fir'auna yake muku, ya yanka ƴaƴanku maza sannan kuma ya bar ƴaƴanku mata ya bautar da su, bala'un, akwai jarabta min rabbikum, daga wajen ubangijinku, azimin, wanda yake mai girma. Ya kamata lalle ku ɗauki alƙawarin Allah. Sai ya ce
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Duk dai Allah ke tunatar da su ni'iman da ya musu, bai kamata su saba masa alƙawari ba. Wa id, kuma sannan ku tuna, kuma annabi Muhammadu ka faɗa labarin nan a mutanenka, lokacin da mu Allah faraqna bikumul bahara, ku bani Isra'ila muka tsaga kogi kashi biyu ta hanyar dukan sandan annabi Musa. Allah ya ce fa bi asakal bahara, sai Musa ya ɗauki sanda ya buga, fan falaka fa kana kullu firqin ka qawdil azim. Kowane gefe ya kame, nan gefe kaman duwatsu guda biyu, nan dutse, nan dutse. Allah ya ce mu muka muku wannan aikin, fa anjaynakum, sai muka tsiratar da ku ta wannan hanyar da ta buɗe, wa aghraqna ala fir'auna, sai muka nutar da mutanen fir'auna a cikin wannan ruwan, wa antum tanzuruna, akan idon ku akai kuna kallo ku bani Isra'ila. Sai ya ce
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Wa idhi, sannan kuma ku tuna dai ku bani Isra'ila, kai ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ka ba mutanen ka labarin abin da ya auku lokacin da haƙiƙa wa adana Musa, muka wa annabi Musa alƙawari 40 lailatan, wato na dare 40, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Da farko ya fara bashi kwana 30, daga baya kuma wa atamamnaha bi asharin fa tamma miqatu rabbih 40 lailatan. Bayan 30 ɗin Allah ya ƙara masa 10, sai miƙatin ubangijinsa, alƙawarin da za su gana, sai ya zama kwana 40 cif cif. To anan Allah ya dunkula su ya ce hakika mun yi wa annabi Musa alƙawari 40 lailatan, na dare 40, don ya zo mu gana da shi in ba shi attaura ya kai wa mutanensa. Bayan annabi Musa ya tafi wannan ganawa da Allah, thumma takhattumul ijla, ku bani Isra'ila sai kuka riƙe dan maraki kuka ta bauta masa, min ba'dihi, ay min ba'di dhihabi Musa ila rabbi, bayan tafiyar annabi Musa zuwa ga ubangijinsa, wa antum zalimuna, alhali kuna azzalimai wanda kuka zalunci kanku da kanku. Kun sai dai dan maraki ba shi yayi ku ba, bai ba ku lafiya, bai azurta ku, wannan da gangan kuka bauta masa don zalunci. Sai ya ce
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Thumma, bayan kun bauta ma dan maraki, afauna ankum, sai muka yafe muku, Min ba'da zalikal, bayan wannan bautawa da kuka yi wa maraki, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Min ba'da zalika, bayan wannan, la'allakum tashkurun, ay kai tashkuru ni'mata rabbikum, don ku gode wa ni'imar Ubangijinku. Gashi inda bai yafe muku ba, wuta za ku tafi akan bautar dan to gashi ya yafe muku. Allah yana tunatar da su ni'iman dai da ya musu, bai kamata su saba masa alƙawari akan bin Annabi Muhammadu da Alƙur'ani ba. Yasa yake ce wala takunu awwala kafirin bi, da Allah kar ku kasance ku ne farkon masu kafirci Alƙur'ani. Sai ya ce
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wa idhi, sannan dai ku tuna ku bani Isra'ila, sannan Annabi Muhammadu ka watsa labarin nan zuwa ga mutanenka don su san yadda Allah ya da Annabi Musa da bani Isra'ila. Lokacin da ataina Musa kitaba, muka ba Annabi Musa littafi da ya je wajen ganawa, wato wannan littafin at-Taura kenan. Don a wajen ganawan ne Allah ya ce masa wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay fa khudhuha bi quwwatin wa amru qamaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqina. Haka Allah ya faɗa masa, muka rubuta, kun ji at-Taura Allah ne ya rubuta masa ita. Lokaci ɗaya kuma ya zo ya bashi ita. Wal furqana, adahu bayani ne wannan, ita at-tauran siffanta aka faɗa, allati tufarriqu bainal haqqi wal batili, allati tufarriqu bainal halali wal harami, allati tufarriqu bainas saliha wa qaliha. Ta zo ne ta bayyana tsakanin haram da halal, tsakanin mai kyau da mummuna, tsakanin shiriya da bata. Shi Allah ya kira ta al-furqana. Allah ya ce la'allakum tahtadu, ay kai tahtadu ala tariqi rabbikum, don ku samu shiriya, ku doru akan hanyar ubangijin ku samu aljanna. Sai ya ce
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم.
Ya ce mana
إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم.
Sai ya ce mana
إنه هو التواب الرحيم.
Wa idh qala Musa, kuma ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce, kuma Annabi Muhammadu ka watsa wannan labari zuwa ga mutanenka ta hanyar Qur'ani su san abin da ya auku. Lokacin da qala Musa, Annabi Musa ya ce li qaumihi, ga mutanensa, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, innakum, lalle ku, zalamtum anfusakum, babu shakka kun zalunci kanku da kanku. Ta ina? Yace bittikhadikumul ijla, da rikon dan maraki da kuka yi kuna bauta masa, kun zalunci kanku. Saboda haka fatubu, ku tuba, ila bari'ikum, zuwa ga wanda ya kago halittan ku da bako. Faqtulu anfusakum, kaman jawabin ansa ne. To wani irin tuba za mu yi? Ya za mu yi mu tuban? Musa ya ce musu faqtulu anfusakum, ku kashe kanku da kanku. Allah ya ce ku kashe kanku da kanku. Ai wal yaqtulil, wato wanda bai yi bauta wa dan maraki ba, a bashi dama ya kashe wanda ya bauta wa dan maraki. Hukuncin da aka yanke muku kenan. Waɗanda ba su da laifi su kakkashe masu laifi. Malam, kaji wani irin tuba mai wahala, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalikum, wannan hukuncin da aka sauke muku ku yi, khairul lakum, shi yafi alheri gare ku, inda bari'ikum, zuwa ga mahalicinku, a nan ga wajen Allah mahalicinku. Idan kun yi haka, fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tubanku. Malam, kaji sun yi haka Allah ya karɓi tubansu. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka aiko shi, ce rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Annabi ya ce mana wa'fu anna waghfir lana warhamna. Kaji mu sai aka sauke mana. Ɗan uwa musulmi, idan aka yi laifi to Allah ya ce ai istighfari a tuba, kada a koma wannan, shikenan mu iya tuban mu kenan. Amma su aka ce su kashe kanku, wanda bai yi laifi ba a ba su dama a kawo waɗanda suka yi laifi su karkashe su. Shine in sun yi haka Allah zai karɓi tubansu. Innahu, lalle shi Allah, huwa tawwabu, shine mai yawan karɓan tuba, arrahimu, mai jinƙayin bayi in kiyama ta yi. Sai ya ce mana
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Wannan fa ya auku bayan an ƙwace su daga Fir'auna fa. Kaga bani Isra'ila ma na mutanen nan sai a hankali. Bayan fa Allah ya kuto da su daga wajen Fir'auna suke wahal da Annabi Musa irin wannan. Wa id, kuma tuna Annabi Muhammadu, ka faɗa wa mutanen ka labari, kuma bani Isra'ila ku tuna mana. Allah yana tunatar da su ni'iman da ya musu lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu. Qultum, lokacin da kuka ce, ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, duk wa'azin da kake mana, duk abin da kake mana, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah kiri-kiri, sannan tukunna mu yi imani da kai. A sakamakon haka Allah ce fa aka zarkum sa'iqatu, sai tsawa ta zo ta kama ku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa antum ko tanzuruna, alhali kuna kallo wannan wutan tsawa ta zo ta kama ku, ta kashe ku, ta somar da ku. Sai ya ce
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Thumma sannan ba'athnakum, Allah ya ce sai muka tashe ku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, min ba'di mautikum, bayan mutuwar taku, la'allakum tashkurun, ai kai tashkuru ni'mata rabbikum, don ku gode wa ni'imar Ubangijinku, ya ku bani Isra'ila. Ashe kenan wannan suna daga cikin waɗanda Allah ya tada su bayan kashe su. Suna da kaman waɗancan alamtar ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-mauti fa qala lahumullahu mutu thumma ahyahum. Aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala annakum yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Wayannan suna daga cikin wanda Allah ya ce ya kira musu sunan mutuwa, ya kashe su amma ya tada su. Amma a nan duniya ya auku. In ka zo ka faɗa kai tsaye ba kai laifi ba, haka Allah ya musu. Yan uwa musulmi, sannan kuma tashi kuma sai ranar tashin kiyama wanda aka kai su lahira za a dawo musu da rayukansu a tada su. Waɗannan su ne Allah ya faɗa. Idan ka ƙaro wani to ka tsaya. Shi kenan Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya faɗi abu zai faɗa muku shi, don ku je ku faɗa ba ku yi laifi ba, idan Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu, suka ce wa idh qultum ya Musa ko summa ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. Ya ce mana
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Ya ce mana
كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa zallalna alaikumul gamama, bani Isra'ila ku tula fa abin da aka muku fa lokacin da zallalna alaikumul gamama, muka inuwantar muku da girgije, duk inda za ku je inuwa aka muku, wai kamar sarki da ake kora masa laima. Malam, kun ji abin da Allah ya wa bani Isra'ila. Wa anzalna alaikumul manna, kuma muka saukar muku da duk abin da ake so a sha na jin daɗi. Maluma suna ce darba, wai irin darban nan da yake zuba daga ganyen mangoro kamar zuma ɗin nan. A wannan ina zai ishe su. Allah ya ce ya saukar musu abun sha kintsatse mai kyawu mai daɗi. Wasalwa, ya saukar musu da ‘ya'yan cila, wato nama irin na ƙananan tsuntsaye cila. Har ma salwa ɗin ana ce ana ganin tsuntsun ma mai suna salwa ko? Har ana sai da su, har ana ce kwansa yana magani. To gashi nan dai tsuntsaye iri-iri, ko ka ce naman ɗan cila ko kuma na salwa. Kulu, Allah ya ce ku ci, min tayyibati ma razaqnakum, daga tsarkakan dadadan ma razaqnakum, abin da muka azurta ku, inji Allah. Wa ma zalamuna ko? To nan maluma sai suka ce wai da aka ba su wannan kayayyaki, kowa in ya ci ya koshi kar ya ɗebi guzuri ya kai gida. Wai da suka zo sai suka kowa ya koshi sai ya kwashi guzuri ya kai gida. Wai shine suka zalunci kansu da kansu. A'a, sun zalunci kansu wajen Allah ya musu ni'ima sun kafirce wa ni'iman Allah. Allah ya ce wa ma zalamuna, zaluntan kansu da suka yi ba mu suka zalunta ba, inji Allah. Walakin sai dai kanu sun kasance an fusahu kansu da kansu ya zulimuna suke zalunta. Domin duk wanda yake saba Allah ya la zaluntan kansa ne. Allah kuma baya zalunci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ya faru shi ma a wajen tihu.
Aka saukar musu da manna, aka saukar musu da salwa. Sannan Annabi Musa suka nemi ruwan sha, ya buga dutse, marmaro 12 suka fito. Wannan duka a wajen Tihu ne abin ya auku, in ji Allah. Allah ya ce su shiga wannan alƙariya su yi yaƙi, wato suka ce mu ba za mu shiga ba. In ji su suka ce lan nadkhulaha abada ma damu fiha fa dhahab anta wa rabbuka faqatila. Musa, sai dai ka tafi kai da ubangijin naka ku je ku yaƙi, ba za mu shiga ba matukan jababiran nan suna ciki. Kaji abin da Bani Isra'ila suka faɗa: idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Annabi Musa ya ce wa Allah, ya Allah, gani ban mallaki kowa ba sai dan uwana Haruna, su kan sun ki. Yace fabruku bainana wa bainal qaumil fasiqin. Allah, kai kawo hukunci, ka hukunta tsakaninmu da tsakanin wayannan mutane fasikai da suka ƙi bin umurninka, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa menene Allah ya ce? Fa innaha muharramatun alaihim. Annabi Musa, ka ƙyale su, tunda sun ki shiga bisa umurninmu, to wannan garin an haranta musu ita, ba za su shige ta ba har abada. Daga nan aka watsa Yahudu da Nasara, suka watse a bayan duniya. Wasu suka tafi ƙasashen Turai, wasu suka tafi wajen Hitler, ya je kashe na kashewa. Aka watsa su a duniya, in ji Allah, tun daga Tihu suka watse. Allah ya ce ka tafi 40 sanatan, za su shekara 40 ya tihuna fil ardi, suna ɗimuwa a bayan ƙasa, ba za su samu gari ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma a Tihun akwai Annabi Musa, akwai Annabi Haruna. Duk da su aka yi, yana tafiya da su kamar tumaki. A nan Tihu Annabi Musa ya mutu, a nan Tihu Annabi Haruna mutu. Bani Isra'ila daga nan abu ya watse, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaji abin da aka musu. To a wajen Tihun nan akwai Annabi Musa, akwai Annabi Haruna. Aka saukar musu da wannan manna salwa, aka saukar musu da inuwa, wato ba sa jin rana. Haka suka yi ta yawo albarkacin waɗannan annabawa, ɗan uwa musulmi. Idan ba su da ruwa, a ce Musa ya bugi dutse, ruwan ya fito, kowa ya zo ya sha. Haka dai suka yi ta yi mala tare da wannan annabawa ɗin, ɗan uwa musulmi. To haka abin ya auku. Allah ya ce ya saukar musu da wannan daɗaɗɗen abinci su ci, sai suka zalunci kansu. Allah ya ce kansu suka kasance suke zalunta. Kaji abin da aka ya ce mana.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا، فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Na. Ya ce Wa idh tuna dai Annabi Muhammadu, ka faɗa wa mutanenka, kuma sannan Bani Isra'ila, ku tuna abin da na muku. Qulna dukhulu hadhihi alqaryata, lokacin da mu Allah muka ce ku shiga wannan alƙariya, wato ƙasar Falastinu, birnin Ariha. A yanzu birnin yana nan a raye a duniya. Idan kun shiga, fakulu minha, ku ci daga wannan birnin, haifu shi'tum, duk inda kuke so, ragadan, abu mai yalwa, ko matashi tun lokacin da duk kuke so. Allah ya yi arziki a wannan gari. Amma wadkhulul baba sujjada, in kun zo shiga ƙofar garin, ku shiga kuna masu sujjada, kuna masu tawabi'u, kuna neman gafaran Allah. In kun zo shiga garin, wa qulu, ku ce hittatun, ai faghfir lana rabbana. Shine ma'anan kalman hidda. Allah, duk zunubanmu ka kayar mana da suka sai rabi da suka gafarta mana. Idan kun faɗi wannan kalma, naghfir lakum, za mu gafarta muku, khatayakum, dukkan laifukan. Bayan mun gafarta muku ma, wasa nazidul muhsinina, da sannu za mu ƙara wa masu kyautata aiki domin Allah lada bayan na tuba ɗin, ƴan uwa musulmi. Kun ji abin da Bani Isra'ila Allah ya musu. Sai ya ce
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Fabaddala alladhina zalamu qawlan, wa'anda suka zalunci kansu da kansu nan sai suka canza qaulan, wani zance, ghayra alladhi qila lahum, ba wanda aka gaya musu ba. Suka ce Allah ba za su yi amfani da waccan kalman ba. Maluma suna cewa maimakon su ce hiddatun, sai suka shiga suna cewa hiddatun hiddatun, shinkafa da alkama, shinkafa da alkama. Hidda ka gafarta mana, hinda kuma shinkafa.
Ko alkama ita ake kiransa hinta. Wai suka yi ta izgili da wannan kalma, in ji malamai, kar ku tambaye ni aya. Allah ne ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan, wa'anda suka zalunci kansu da kansu sai suka canza wani zance, ghairal ladhi qila lahum, ba wanda aka ce su faɗa ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce da muka tashi akan wannan izgilancin nasu, fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i, sai muka saukar da wata ƙazantacciyar azaba daga sama akan waɗannan da suka yi zalunci, suka musaya zancen Allah. Allah ya ce bima kanu, saboda abin da suka kasance, yafsukuna, suke yi na fasikanci, ay khurujun an ta'atillahi, fita daga umurnin Allah nan. Sai ya ce
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
Ya ce mana
فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم.
Na'am.
كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa idh istasqa Musa liqaumihi, kuma sannan ku tuna ku bani Isra'ila, Annabi Muhammadu, kuma ka faɗa wa mutanenka abin da ya auku lokacin da mutanen Annabi Musa suka nemi Musa ya shayar da su ruwa, suna jin kishirwa. Suka ce, "Musa, muna jin kishirwa kuma muna son mu sha ruwa." Fa qulna darib bi asakal hajara. Duk wannan a filin tihu ne. Sai muka ce, "Musa, ka ɗauki sandanka ka buga wannan dutse na kusa da ku." Annabi Musa alaihi salamu ya ɗauki wannan sanda ya bugi dutse. Bugun dutsen ke da wuya, fanfajarat min husnata asharata aina, sai dutsen nan ya tsage saboda bugun Musa ɗin nan da ya da sanda, isnata asharata aina, marmarin ruwa 12, inji Allah. Su kuma dama bani Isra'ila, Allah ce wa qata'nahu musnatai asharata asbaqan umama, haka muka yayyanka su, wato al'umma 12, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani gun ya ce naqiba, kowace al'umma ya'ya da jikoki da ta familin wannan suna da naqibi, kaman kakansu babban su mai tafiya da su. Kowace al'umma tana da shugaba a cikin al'umma 12 nan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To daga nan Allah ya ce qad alima kullu unafin mashrabahum, kaga kowace al'umma daga cikin su kowanne ya zo ya san mashayansa. Su 12, marmaro 12, babu faɗa, kowa ya je ya kama tasa. Allah ya ce kulu, ku ci, ga manna ga salwa, washarabu, ku sha, ga manna ga kuma ruwa an kawo muku, min rizqillahi, wannan daga arzikin Allah ne. Amma wala ta'aqau, kada ku yi tafiya, fil ardi, a bayan ƙasa, mufsidina, kuna barna. Ku zo ku bi Allah, bani Isra'ila. Sai ya ce
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Bani Isra'ila kenan. Na.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم.
Ya ce
وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله.
Na.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa idh qultum, kuma ku tuna lokacin da kuka ce ku bani Isra'ila, kuma Annabi Muhammadu duk inda yana ɗauka, ka faɗa wa mutanenka abin da ya auku ga mutanen nan. Qultum, ku bani Isra'ila, lokacin da kuka ce, ya Musa, ya kai Musa, lan nasbira, ba za mu iya jurewa mu yi haƙuri, ala ta'amin wahidin, ai ala akali ta'amin wahidin, akan cin abinci iri ɗaya kullum, manna da salwa. Malam gaji ba fa noma suke yi ba, a Allah ne ya musu wannan baiwa tare yanzu da Annabi Haruna da Annabi Musa alaihi salam.
Fad'u lana rabbaka, Musa ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana, ya fito mana, mimma tumbitul ard, daga abin da ƙasa take bunkurarwa, ta buɗe ta fasa ta fito. To ka taba jin wanda ya ce wannan abu bai yi noma ba, bai yi sassabe ba? Ka ji bani Isra'ila ba da tone-tone kenan. Min baqaliha, daga ganyayyakinta, irin su kabeji, irin su lettuce, irin da ganyayyaki da ake yayyankawa ana ci ɗin nan. Ɗan uwa musulmi, su ko ba za su yi ba sai an yi noma an gyara su. Ya ce min bakaliha wa qithaiha, da kuma irin kamar menene mai kama da kankana, irin kankanan nan da kabewa da makamantansu, su kuma irin waɗannan masu yin gora-gora, su ma ba sa yi sai an yi noma, sai an gyara wuri. Ɗan uwa musulmi, wa qithaiha mun fassara shi ko? Wa fumiha, da shinkafanta. Fumi shi ma shinkafa, wato shinkafa da nau'in alkama da nau'in duk ƙwaya da ta yi wannan shi ne fumi, in ji Allah ta baraka wa ta'ala. Sai mi wa adasiha, da adas, wake iri ne da bishiyar nan ba mai yaɗo ba, da yi bishiya ta yi sama ta yi ƴaƴa cunkos, in an sussuka sai ga ƙwayoyin wake, amma bai kai namu waken girma ba. Kamar waken Misra ana yin, Sudan ana yin sa, nan ma amma akwai bishiyoyin sa jifa jifa gonakin mutane. Ita bishiyar sama take yi, da yi rassa ta yi cunkun ƴaƴa, sai kamar waken suya za ka gama ƙwarai da gaske. To shi ne wannan adas ɗin ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa basaliha, da kuma albasa, da nau'in albasa da tsayar da mai wani mai sunansa tafarnuwa, saboda su mutane ne masu amfani da tafarnuwa da albasa, wato wannan area gaba ɗaya su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kana sai Allah ya ce musu, Annabi Musa ya ce musu, atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair? Yanzu za ku nemi canji misalin abin da yake kaskancece a madadin abin da ya fi muku alheri mai daraja gyararre na kumfa ya kunu. Malam, kaji abin da bani Isra'ila suka nema. To sai Allah ya ce ihbitu misran, to su koma su tafi wancan gari da aka fidda su, domin a cikin birni ai ba wurin noma ba ne. Su koma biranensu, su koma ƙauyuka, su sassabi gonaki, su gyara gona, su yi noma, su yi lambuna idan suna son wannan abun, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa inna lakum ma sa'altum, abunda kuka roƙa kun same shi. Ku tafi can. Shine aka tafi aka yi ta gyara gonaki, aka yi ta wahala. In kaga mutum ya taso daga gona, in ka masa sannu ma, wani sai ya ce ni ka zaga, saboda bai ji sosai ba, ga wahala ta buge shi malam. To irin wannan abubuwa ne ya auku musu, ɗan uwa musulmi. Allah yake so ya mana bayani, ya ce wa duribat alaihim dhillatu, sai aka buga musu kanta na kaskanci, wato na kaskantawa, wanda suka zama jiga-jiga, wal maskanatu, da alaman wahala, shine maskana, da kaga mutum kurun wahalalle ne. To irin wannan aka buga musu, inji Allah. Malam, daga nan wa ba'u, sai suka juyo, bi gadabin, da fushi, minallahi, daga Allah. Malam, Allah ya fushi da su. Zalika, abunda yasa wancan abun ya same su, bi annahum, domin su, kanu, sun kasance, yakfuruna bi ayatin lahi, suna kafircewa ayoyin Allah. Duk umarnin da Allah ya ba su sai su kafirce, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dadin dadawa ma, wa yaqtuluna nabiyina, suna kashe annabawan Allah. Bani Isra'ila duk fa bayan an tseratar da su daga annabi, daga Fir'auna, mala wannan abun ya biyo baya. Allah ya ce bi ghairil haqqi, ba tare da dalili ba. Annabawa sun zo su kuɓutar da su, su bi Allah su samu aljanna, suka yi ta kashe annabawan Allah. Idan sun kashe annabawan Allah, sai Allah ya yafe musu, su ma'amuwa sammu kuma, sannan sai su kurunce, su makance, su sake kashe annabawan Allah. Haka aka yi da su, uwa musulmi. Dalika bima asaw, wannan abun ya same su ne saboda sabawa Allah da suka yi, wa kanu, sun kasance, ya ataduna, suna ƙetare iyakokin Allah. Sai ya ce mana:
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani su ne mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu'minai, wallazina hadu, da waɗanda suka karkace. Wannan kalma karkacewa ne, ai min qaumi Musa, daga cikin mutanen Annabi Musa. Wan nasara, da nasara masu bautawa ƙararrawa, wato daga cikin mutanen Annabi Isa. Wasabi'ina, da sabi'awa, wasu nau'i ne daga cikin mutanen nasara wanda suka kasu biyu. Su suna bautan mala'iku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sabi'awa kenan, suka ce in sun bi addinin Yahudanci sun ɓata, in sun bi addinin Nasara sun ɓata, suka ce gara su zauna haka kawai. Yan uwa musulmi, su ne sabi'awa, daga cikin nasara aka same su. To wannan nau'i guda uku, Allah ya ce man amana billahi, duk wanda ya yi imani da Allah ya bar abin da yake kai na shirme, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar ƙarshe, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, Allah ya ce falahum ajruhum, dukkan su suna da ladan su inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Yanzu sun bar yahudanci, sun bar nasaranci, sun bar sabi'anci, sun game da mutanen Annabi Muhammadu, an yi imani guda ɗaya. Wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu inda suka fuskanta shine lahira, don lahira tana da azaba. Wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki a fi ma taraku fi duniya, cikin abin da suka baro a duniya ba, don an ba su abin da yafi wannan. Yace mana
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Wa idhi, ka tuna dai Annabi Muhammadu, ka faɗa wa mutanenka, sannan ku bani Isra'ila ku tuna mana lokacin da aqadna mithaqakum, muka riki alƙawarinku, da mu da ku muka kulla alƙawari. A alƙawarin wa rafa'ana fawqakum tura, muka daga dutsen nan sama da ku, muka riƙe shi, wato wazannu annahu waqi'un bihim, sai da suka wa idina taqnal jabala fawqahum ko ka annahu zullatun wazannu annahu waqi'un bihim, muka daga dutsen nan sama da su, sai da ya musu inuwa, sai da suka tabbatar dutsen nan zai auko musu. Allah ne ciran dutsen aka yi sama da shi, aka ce ko ku biya wannan alƙawari ko a sako muku wannan dutse. Allah ya ce sai da suka tabbatar kamar dutsen nan zai auko musu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah yake so ya magana a nan. Wa rafa'ana fawqakum tura, muka ce khudhu ma atainakum, ku riki abin da muka baku bi quwwatin, da ƙarfi, ku je ku yi aiki da shi, ko mu sako muku wannan dutse. Wadhkuru, kuma ku tuna ma fihi, abin da yake cikin abin da muka baku na littafin attauran nan, cewa wanda ya imani zai samu aljanna, wanda ya saba wa Allah zai shiga wuta. Wannan alƙawari yana nan a ciki. Ku tuna abin da muka sa muku a ciki, la'allakum tattaquna, don ku kare kanku daga azabar Allah. Yace
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
na Allah ya ce sun mata wallaitum, sannan ku bani Isra'ila sai kuka juya baya, kuka ƙi bin wannan alƙawari, min ba'da zalikal misaqi, bayan kulla wannan alƙawari. Allah ce falaula, ba domin fadlullahi alaikum, falalan Allah da yayi akan ku bani Isra'ila, wa rahmatuhu, da rahamarsa ba, la Allahu waqi'atun fi jawabi laula, lakuntun, da kun kasance minal khasirin, daga cikin masu hasara, ai allazina khasiru dunya wal akhirati, daga cikin wanda suka yi hasaran duniya da lahira. Sai ya ce mana
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Wala qad, kuma lallai haqiqa, alimtum, ai kun sani, wa arabtum, kuma wa sami'tum fi kitabikum, kun ji labarin nan a cikin littafin ku, labarin allazi na atadaw minkum, wayanda suka ƙetare iyaka daga cikin ku, fi sabuti, a wajen su kama kifi ranar Asabar. Muka ce tunda sun zaɓi Asabar, rannan ne za su girmama shi su Yahudu.
Muka ce to shikenan, tunda kun zaɓi wannan rana dan nan ayi ibada kawai. Kar ku je kamun kifi, an soke muku. Kamun kifi ya zama haram. Suka ce a'a, su ku ba za su bari ba. Duk ma dai abin da za a yi sai a yi, kuma aka yi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka sai in ranar Asabar sun je, wato ya tatihim hitanuhum shur'an. Sai kifi, ko ka je da abun kamu ko baka je da abun, za ka kamo kifi kaya guda ka dawo da hannu, kifin baya gudu. Garke garke, in ji Allah. Wa yawma la yazbituna la tati. Ran da ba Asabar ba da Allah ce da sun je sai da kirka dawo da namiya. Suka ce to ba za su yi da wannan abun ba Allah. Kawai dai ma duk abin da za a yi ai kawai za su kama kifi ran Asabar ɗin. Suka je suka kama. To ya ce wato bani Isra'ila, ai kun san abin da ya auku tsakaninmu da su, da muka yi haka da su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa qulna lahum, sai muka ce da su, kunu qiradatan, ku kasance burarra, khasi'i da kaskantattu, zalilina, biri kaskantaccen abu ne. Wato inji Allah, Allah ya ce aka mai da su birarra. Wasu maluma suka yi ta abin da a'a, halayensu aka mayar kaman birarra. Wasu suka ce a'a, an mai da su birarra na hakika, bayan kwana 3 aka shafe su. Allah da ya ce ya mai da su birarra, khasi'i na kaskantattu. Idan ma birin ne na gaske, kaskancece ne. Idan ma halin birin ne, kaskantaccen hali ne, ya bi su har abada. Ko ba haka ba ne? Yau in kana duba su zaka gani ba tsaraici ma da tsirara ma ake yawo kawai, kuma shine gwanin a wajen su. Ko ba haka ba ne? Duk abin da za a yi tsirara a fili ba sayawa. Aka ga biri ya tabbata, yan uwa musulmi. To Allah dai ya kaskanta su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah sai muka sanya wannan azaba da muka wasu akan kama kifi nakalan, ya zama azaba lima baina yadaiha, ga abin da yake gaba gare su na zunubi, an tara musu wannan zunubi. Wa ma khalfaha, kuma ya zama abun lura ga waɗanda za su zo a baya, kada Allah ya ba su umarni su ce ba za su yi ba, duk abin da za a yi za a yi. Ya zama ibura gare su, inji Allah. Wa mau'izatan, kuma ya zama wa'azi lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. To akan wannan su ranar Asibir muna shan tambayoyi, kuma har yanzu, har yau ɗin nan akwai wanda ba sa kama kifi ranar Asabar, akwai wanda ba sa cin kifi ranar Asabar, irin tsohon masu abin da su Allah Muhammad, wato ba sa kama. A wannan ba a dora mana ba, inji Allah. Allah ya ce innama ju'ila sabutu alal ladina ikhtalafu fi, innama kafu makafufun lil hasani. An killace wancan hukunci ne akan wancan mutane kadai, banda ku mutanen Annabi Muhammad, ba a ɗora muku wannan hukunci ba, inji Allah ta baraka wata. Ko nasara ba a ɗora musu wannan ba. Yahudun nan dai da suka yi wannan abu da Allah, domin su suke bautawa Allah ranar Asabar, nasara suna bautawa Allah ranar Lahadi. Ko nasara ba sa kan wannan hukunci, inji Allah ta baraka wa ta'ala. To da Allah ya ga wannan hukunci ki da kar ya zama kowa ma ya ɗauke shi, sai ya kawo masa asar, ya kawo innama. Duk inda kaga innama a Qur'ani, kafun wa makafufun lil hasari. Yace innama kadai ju'ila sabutu, an sanya haramcin kama kifi ranar Asabar alal ladina ikhtalafu fihi, akan waɗancan mutane da suka yi saɓani. Mu baya kan mu, yan uwa musulmi, ka kama kifi ranar Asabar kuma ka je ka ci kifi ranar Asabar, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zama mau'izatan lil muttaqina nan, a'a, kun ji abin da annabin su ya zo ya faɗa musu suka saba. Ana faɗa muku ku kuma kar annabin ku ya zo muku da wani hukunci ku kuma ku saba. Shine ya zama mau'izatan lil muttaqina. Sai ya ce mana
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Ya ce mana
قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
To ana nuna mana lokacin tashin karatun yayi.
Sai mu dakata a nan, sai gobe muna da karatun ko? Sai mu tashi a wannan kissan saniya kuma in Allah ya kai mu. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro inda kuke a duniya Allah ya tara mu a lada ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka zaune ta lafiya. Ƙasashen maƙotan mu kuma Allah ka zaune da su lafiya. Allah ka sauka mana walwala da wadata arziki. Allah masu yan kasuwan cikin mu Allah ka ƙara musu jari, wanda suke da shi da yawa Allah ya ƙara albarka, wanda jari yayi kaɗan Allah Ubangiji ka ƙara musu jari, wanda ba su da shi kwata-kwata Allah Ubangiji ka ba mu albarka alqur'ani. Allah ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.